Wa musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan wannan lokaci da muke ciki, shine Ramadana, wanda muke gehen shi, gelle-gellen shi yana batun karewa. Wannan yana daga cikin hanyar Allah a wannan rayuwa ta duniya. Dare na bin yini, yini na bin dare. Haka rayuwa take tahiya, wannan wata bayan wannan wata, wannan shekara bayan wannan shekara. Allah yana jujjuya dare da yini. A cikin wannan akwai abin lura, akwai wa'azi, amma ga ma'abuta basira, masu hankali, zai zama wa'azi gare su. Waɗannan kwanuka suna bibiyar juna gare mu, sai ya kasance kowane mutum yana wayuwar gari, daga cikin mutane akwai mai ɗiyauta kanshi daga azabar Allah, ya sai kanshi ya ɗiyauta da ayyuka na alkhairi, ko kuma wanda zai halakar da kanshi. Inna sa'yakum la shatta, ayyukanku daban-daban, wannan yayi aikin da zai tsamo shi daga wuta, wannan kuma yayi aikin da zai dulmaya shi a cikin wuta. Kwanuka suna hurcewa gare mu biye da juna, wannan yini ya zo ya hurce, wannan yini ya zo ya hurce, wannan yini ya zo ya hurce, haka suna biye juna. To ba komi ba ne face gargaɗa mu ne aka yi zuwa ga ajullanmu, kuma ido yana kallo. Tabbas duk lokacin da ka kwan ka tashi, to ka kusanta ga kabarinka, ka kusanci ajalinka, har rayuwar ta ƙare baki ɗaya. Sannan wannan ƙurciya wanda ya riga ya hurce ba mai dawowa ba ne. In ƙurciyarka ya riga ya tafi, shi kenan ka yi ban kwana da shi, bai dawowa. Alalaita shababa ya'udu yawman wa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Kurciya bai dawowa, in ya tafi shi kenan. Sannan wannan hurhuran da ya zo shi kuma ba mai gushewa ba ne. Idan ka fara ganin hurhura ga kanka ko ga gemunka, to ba zai gushe ba, sai dai ya ci ƙaruwa. Har a wayi gari a kanka, a gemunka babu baƙin gashi, duk ya hurhure ya kuma hurhura. Bayan a da sai a ga farin gashi ga kanka wani baƙon abu, can ɗai sai a ga hurhura guda. To za a wayi gari kuma ba ka da wani gashi in ba mai hurhura ba. Allah ya ce, waɗannan kwanukan muna jujjuya su tsakanin mutane. Yau a ba da nasara gare ku, gobe a ba da nasara ga maƙiyanku. Don Allah ya san waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, sani na bayyane wanda zai bayyana mutane. Allah dama ya san mai imani. Kuma Allah ya riƙi shahidai daga cikinku, Allah ya riƙi shahidai. Allah ba ya son azzalumai. ‘Yan uwa musulmi, abu ne wanda yake sananne cewa mahi yawan musulmi a cikin wannan wata na azumi suna ƙoƙari, suna ƙoƙari ga ayyukan alkhairi da yawa, nau'i-nau'i na ayyukan alkhairi, sallah da karatun Alƙur'ani da azkaru da ciyar da dukiya ga hanyar Allah, taimaka ma talakawa da mabukata. An san duk mafi yawa musulmi suna wannan idan watan azumi ya shigo. Kamar yadda shi kan shi annabi ya yawaita kyauta a lokacin watan Ramadan. Da yin gaggawa zuwa ga aikin alkhairi Da barin abubuwa na sabon Allah da abubuwan da shari'a ta ƙi da nisanta daga gare su. Wannan kuma ba shakka cewa alama alkhairi ce da kuma albarka. Wanda ya samu rayuwa ta da wannan, to alama alkhairi ce gare shi. Yawaita aikin alkhairi a cikin watan Ramadan alama alkhairi ce da albarka. Sai dai abin tambaya shine, akwai tambayar da shi yake jeho kanshi da kanshi, yana cewa me a halin mu bayan watan Ramadan ya wuce? Menene halin mu bayan hurcewar watan Ramadana? Shin akwai wata huska ta muƙarana tsakanin rayuwarmu ta cikin Ramadana da kuma bayan Ramadana? Ana muƙaranta su da juna? Akwai wurin muƙarana su? Sun kamanci juna? Rayuwarmu ta cikin watan Ramadana ta kwatamci rayuwar da ba cikin Ramadan ba in Ramadan ya hurce? Koko sun sha bamban, ba su ma yi kusa ga juna ba? Wannan shine abin tambaya wanda kowa ya kamata ya tambayi kai ne game da wannan. Yaya rayuwarka bayan Ramadan ya hurce? Tana nan kamar yadda take cikin Ramadan? ‘Yan uwa musulmi, mun kasance a jiya can inda aka fito, mun kasance muna ta jiran watan Ramadan ya zo. Ana cewa sauran wata kaza, yau saura wata 5, yau saura wata 4, yau saura wata 3, yau saura wata 2, yau saura wata 1. To gashi har watan Ramadan ɗin ya zo, sannan kuma ya kusanci ya rabi da mu, mun yi kusa rabuwa da shi. To kamar yadda kuka ganin ana jiran zuwa Ramadana, gashi har ya zo kuma mun yi kusa rabuwa da shi. To haka duk abin da attahe haka yake, duk abin da yake mustaqbal ne, to kamar ya zo ya wuce a wannan rayuwa, da sannu zai zo ya hurce. Ajullanmu za su ƙare, rayuka za su ƙare. Kowane ajali yana da littafi da aka ɗiba mishi lokaci, kuma kowane labari da aka ba da yana da matabbatar shi. ‘Yan uwa musulmi, hakika mun azama watan Ramadana abin da Allah ya so mu aza cikin shi mun aza. Ibadodin da Allah ya ƙaddaro mu mu yi, to mun yi. Mun azama watan Ramadana abin da Allah ya so mu aza mishi na maganganu masu kyau da kuma ayyuka na ƙwarai waɗanda suka shahi na jiki da kuma na ainihin dukiya. Saboda haka duk wanda ya kasance cikinmu mai kyautatawa, to ya yi bushara da karɓa. Don ko Allah la yudhi'u ajral muhsinina, bai tozarta ladan masu aiki. Duk wanda ya yi aiki ya kyautata, Allah ba zai tozarta ladan shi ba. Don haka duk wanda yake mai kyautatawa daga cikinmu, to ya yi bushara da cewa zai samu karɓa aiki ne daga Allah. Wanda kuma ya kasance mai munanawa, to shi kuma abin da aka bisa gare shi ya tuba, ya tuba ma Allah. Don uzuri ana karɓar shi inda kamin mutuwa ne. Allah yana karɓar tuban bawa malam yo gargir, in bai kai gargara ba. Muddin akwai sauran rayuwa, Allah zai karɓa. Allah yana son masu tuba, yana son su. Saboda haka sai kai ta tunanin abubuwan da abba daidai ba, kai ƙoƙarin tuba daga gare su. Bayan Allah, in watan Ramadan ya ƙare, to ai zamanin aikin ƙwarai ba ƙarewa yake yi ba, ba shi kenan ba an kai iyakan lokacin aikin ƙwarai ba, a'a. Wato shi aikin ƙwarai zamani ne bai ƙarewa sai da mutuwa, sai mutum ya bar duniya. In kwanukan watan Ramadan sun hurce, to ai azumi shi ba hurcewa zai yi ba. Azumi bai gushewa abin shar'antawa.
Don haka muna godiya ga Allah akan wannan. Ko watan Ramadan ya hurce, to akwai sauran azumi wanda ke da falala a yi a kowane lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta kuma ya kwadaitar ga azumin wasu kwanuka waɗanda ba Ramadan ba, kamar irin Alhamis, kamar irin Atanin, kamar irin kwana 3 tsakiyar wata. Kuma daga cikin lokutan da Annabi ya sunanta yin azumi akwai yin azumi 6 bayan karewar Ramadana a cikin watan Shawwal. Azumi 6 sunnar Annabi ne. In an gama watan Ramadan, cikin Shawwal ka yi azumi 6. Annabi ya ce duk wanda ya azunci Ramadana ya gama, sannan ya biyo shi da azumin kwana 6 a cikin Shawwal, to yana da lada kamar ya azunci shekara ne baki ɗaya. Saboda haka wannan azumi 6 garaɓasa ce wadda bai kamata a yi sakakaci da ita ba. Duk da wasu malamai suna suka a kai ne saboda jahilci ko saboda taƙalidanci. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ka azunci kwana 6 bayan ainihin Ramadana a cikin watan Shawwal. Waɗannan kwana 6 ɗin ko watan yinin sallah ɗaya an ka ɗebe, don ba mai azumi da sallah in ba shaidan ba. Wanda ya azumi da sallah ya yi laihi, bai da lada. Don haka ya an ka ce an ga wata, kace kai kana jira sai ka yi 30, to wannan azumin da za ka yi na 30 shaidan za ka wa, kuma ba ka ko magana a baka lada dai, tunda ba Allah ya sa ka ba, ba Annabi ba, kai ka sa kanka. Dama bid'a mutum ka sa kai ne ita, kuma ta wahalar da shi, kuma ya tashi tutar babu. Don shi ɗan bid'a kullum gani yake yayi ƙoƙari, ya yi wani ƙari ga addini, wata gadara ce, wani ƙarin samun lada za yi, wanda yake wannan sai zama hasara gare shi. Sheikh Usman bin Fodiye ya hakaito wani malami daga cikin malamai wanda Allah ya sa shi ya mafalki, ya yi mafalki cikin baccin shi alƙiyama ta tsayu. Lokacin da wani hadisi ya kai gare na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, ya kammala da la ilaha illallah, Allah ya gafarta mai zunubai ne ko da sun kai misalin kunhon teku. Wannan mutum ya ce to nike nan ai ni zan kama yin ɗari ɗari, ba 33 aka ce ba. To shi ga rashin hankali ne, ka san ɗan bid'a kullum bai rabuwa da shirme. Wai in mai 33 an gafarta mai zunubai ne, ina ta ga mai yin 100? Bai san shi addini ba haka na yake ba, wanda aka inda an ka ce ka tsaya nan, in ka ƙara ɓanna ce za ka yi. Sai ya ci gaba da yin 100, sadda duk ya sallama sallah sai ya subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar 100. Sai ya yi mahalkin alkiyama ta tsaya, mutane na cikin firgita. Sai ga mutane sun tattaru wuri guda, sai ga mala'iku suna kira, suna cewa ina masu zikirin Allah bayan kowace sallah. Ya ce sai ni ga mutane na tashi suna tafiya can inda ake kiran. Ya ce ni ma sai ni tashi ni bi su, na zo ni tsaya cikinsu. Wannan ya zo a bashi ladashi ta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Wannan ya zo a bashi, wannan ya zo a bashi. Yace ban gushe ba ina turereniya da mutane har kowa ya ƙare wurin. Mala'ikun Allah suka rage, kowa an bashi lada ta ya tafi. Yace sai ni zo ni nemi taulada wurinsu. Suka ce a malaka inda na shay'un, mu ba ka da komi a wurinmu, ba wata lada da aka ce mu baka.
Yace fa qultu falima adaitum haula'i, nace to waɗancan da kuka basu, misa kuka basu? Suka ce ai waɗannan da ka gani suna zikirin Allah bayan kowace sallah, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, alhamdulillah wallahu akbar 33. Sai ce wa ana a'malu min kulli wahidin mi'a. Sai ce to ai ni 100 ni kai, ni daga 100. Suka ce mai ma haka za a amara sahibu shari'a, sahibu shari'a ba haka yayi umarni ba, bal amara bi 33, yayi oro ayi 33 uku, kai ko kai 100. Saboda haka ka hurce gona da iri, mu baka da ladar da zamu baka. An ce mu ba mai 33 uku, ina za mu ba mai 100? Ka hurce wuri. To kullun dan bid'a gani yake wai yayi ƙoƙari, yayi bid'a, yayi ƙoƙari. An ce a yi azumi 30 ba ɗai wata ya ƙare, sai ka ce ai gudan nan bununza ce za ka yi. Allah ya muna bununza. Bari ka ƙara guda. Wai ƙoƙari na ka yi, wahalar banza ta ka yi. Don wannan da ka ƙara da kanka baka da ladashi, kai ɗan bid'a kake. Ba Allah ya ce ba, ba annabi ba. Kun san wasu rikitattun mutane, jahilai, ɗibgaggun jahilai, waɗanda adda kaman malamai amma ba malaman ba ne, jahilai ne na kashi da gatari. Don abin da suka ɗauka ilimin ba ilimin ba ne. Wai sun yaɗa cewa bana azumi 30 za a yi, ba mu san ina suka gani a Alƙur'ani ko hadisin annabi ba, saboda sun tsere ma annabi da ilimi. Laqad ji'tum bi bid'atin zulman aw fuqtum Muhammadan wa ashabahu ilma. Sai mu ce kun zo da bid'a bisa ga zalunci, ko kun tsere ma annabi da sahabbai ne ga ilimi. Annabi ya taba cewa ga watan da zai yi 30? Ya taba cewa? Annabi bai taba cewa ga watan da zai yi 30 ko 29 ba. Illa dai abin da ya ce, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata kuma ku sha. Ka taba jin annabi ya yi magana haihuwa wata? Ka taba jin Qur'ani ya yi magana haihuwa wata? Ganin wata an kace, ba haihuwa wata ba. Babu ruwanmu da haihuwar shi. Kai za ka haihe shi ko uwarka za ta haihe shi? Wa za haihe shi? To ko haihuwa ta aka yi dai, Allah bai ce mu yi aiki da haihuwa ba ko annabi. Don haka ba ruwanmu da haihuwar. Gani Allah ya ce, gani annabi ya ce, shi muka aiki da shi. Don haka duk wani ilimi da za ka zo da shi sai mu ce shirme ne, aikin banza ne, ba mu aiki da shi. Kuma mu jahili muka ɗauke ka, wanda bai san abin da yake yi ba. Kuma mun sha magana, mun sha faɗi, mun sha kiran mutane. Wai abin ga da muke a kai ne, in akwai wanda ka ganin ba daidai muke ba, ya zo ya zauna da mu a yi muƙabala a gane inda gaskiya take. Mutanen ga sun yi kunnen oshagu, kamar ba su ji muna faɗa ba, amma kuma sun ƙibi, sun ƙi yarda, kuma sun ƙi tahowa a yi magana. Iyaka dai an shu wasbiru ala alihatikum, shikenan. Wanda mushrikai ga cewa kai ku dai kuma yi hankuri da allolinmu, duk bacin da aka yi musu dai mu daure mu ƙyale, mu ci gaba dai da bautar su, ko mun san babu gaskiya ba dai mu daure. To shi na suka yi, sun san ba gaskiya amma kuma ba su bari. To in ba ku bari ba, mutane za su bar ku. Insha Allah mutane za su bar ku. Bari a ga wata ka ce baka yadda ba, insha Allah sai an kai lokacin da za ka waiwayo baya gare ka baka ga mutane tare da kai ba. Don mutane in sun gane Allah aka bauta ma, ba su koma bin ka a cikin saba ma Allah. Shugabanni wacce ai musu da'a, ai Allah da manzo suka ce ai musu da'a. Ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Ashe wacce ai ma shugabanni da'a, Allah ya ce ai. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga kowane taliki ga saba ma Allah. To inda Allah ya ce ai musu da'a, as-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'atillah wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Saurarawa da da'a haƙƙi ne wajibi, amma ina in an yi horo da ayi ma Allah da'a, amma in an kai horo da saba ma Allah fala sam'a wala ta'a. Annabi da baki ne ce ba saurarawa balai da'a.
Don haka duk wani da zai sa duk abin da za ka sa ka zo ka yi tsaye ka ce muna kai baka yadda a yi azumi ba ko baka yadda a yi sallah ba, wallahi kallon banza muka yi maka, don mun san magana ka ko ga ta banza ba ta kai ba. Allah ya ce mu yi, annabi ya ce mu yi, kai ko ka ce ga ayi. A ga wata, Allah ya ce wanda, annabi ya ce wanda ya ga wata, sumu li ru'yati wa abdilu li ru'yati, ku yi sallah saboda ganin wata. Sannan wani ya zaka kawai yayi tsaye ce a'a ba ai. To shi wane ne shi? Ina yake da aljanna ko wuta? Baka da aljanna, baka da wuta. Don haka ka bari wanda adda aljanna da wuta shi ya ce ai, kuma kana jayayya da shi, kana jayayya da annabi, kana jayayya da Allah. To in kai jayayya da Allah da annabi, to kai a ƙasa, baka nasara. Ko mabiyan Allah da annabi kace za ka yi jayayya da su, ai ba za ka ci nasara ba. Saboda haka ‘yan uwa, wannan magana banzar da aka yaɗawa cewa Laraba za a yi sallah, magana banza ce. Kun san magana banza? In masu yin tako sun san ba magana banza ba ce, to kamin lokacin su zo su shirya a yi muƙabala da su kamin lokacin. Amma in ba su zo suka zauna ba aka yi magana da su ba, ku tabbata maganar banza suke yi. Kuma babu wani abin da ya tabbata ga Alƙur'ani ko ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai sai sarki ya yarda a yi azumi ko sai ya yarda a yi sallah. Babu wata aya, babu wani hadisi, ba magana sahabi, ba aya, ba hadisi, ba magana sahabi cewa sai sarki ya yarda a yi azumi ko sai sarki ya yarda a yi sallah. In ko akwai, to a gwada muna, a kawo in akwai. Allah cewa ya fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. A ƙarƙashin wannan aya, Imam al-Qurtubi ya kawo magana Imam Malik, yace imamin da ke aiki da hisabi wajen tabbatar da wata na azumi ko kuma rashin tabbatar shi kai ƙarshe ne ko ƙaƙa, to imamin da ka haka nan ba a koyi da shi, ba abi ne, wajibi ne a saba mishi. Duk shugaban da ka haka nan wajibi ne a saba mishi, duk shugaban da a haka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu sani wannan gatana gatana ku lokacinta ya hurce. Yanzu lokacin tsintsan gaskiya ne. In ka yi magana, ka kawo aya ko ka kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, babu wanda adda izinin ya faɗi ganin wata sai sarki. In jiwa wace aya? Ya gaya ma kowa ba sai wurin manzon Allah, sai na ya faɗa mishi. To muna tambaya, wagga magana cewa bai faɗa ma kowa ba, wai ta cikin magabata? Cikin magabata wai ta? Ko ka ƙirƙiro ta sharhin kana na kanka? In sharhin kana na kanka ba a so, amma in kana da wani magabaci da yawan ga bayani cikin magabata, ka kawo shi. To in har bai faɗa ma kowa ba sai annabi, to an faɗa ma annabin bai yarda ba, shi ke an faɗa ma shi kuma wanga babba da jikka ka ɗauke shi matsayin annabi ko? In dai Abdullahi dan Umar bai gaya ma kowa ganin wata ba sai annabi, shi ma wanga babba da jikka matsayin annabi yake ko? A wurin ka matsayin annabi yake? Fadar shi irin fadar manzon Allah ce? Fadar shi har da arna a cikin fadar. Cikin 'yan majalisar shi akwai arna. Manzon Allah yana baƙin ciki idan an ka kashe kahirin da ya zagi, ya soki annabi. To amma a shi da ka baƙin ciki in an kashe kahiri, in an kashe musulmi bai baƙin ciki. Ka ji abin da ya ce, a kashe Dibora, an kashe Dibora ɗiya ta yayi ta jidali, yayi ta rikici. An kashe musulmi nawa an haka kashe, kamar bai ji an kashe su ba. Kuma har yanzu yana nan matsayin annabi, har yau matsayin annabi yake a wurinka. Mutum nawa adda kujeri waɗanda ba musulmi ba a fada shi? Saboda haka wannan magana ka barinta. Cikin ayyukan da sarkin musulmi ka yi, wani ya kai fi sabilillahi, faɗa mana wanda ya kai.
Sarkin musulmi dai dole ya gudda shirka, yana gudda shirka? Ba a shirka a hubbare. Ko Lata da Uzza, shirkar da aka yi hubbare, ko Lata da Uzza iyaka annan. Ko Lata da Uzza. Kuma ya ce a bari, bari a gai. Ana kai garawa a kabarin Shehu ko ba a kai? Duk wata tsohuwa da ga ta hurce da ɗan bokiti gero a ciki, wai ɗiyarta ta kaso ta aurarsuwa, don haka sai ta kai garawa wurin Shehu. Ana kai, kuma akwai dattibai nan masu karɓar garawar. Wasu su kai atamfa, wasu su kai gero, wasu su kai turare, wasu su kai mi, wasu su kai goro, su kai kuɗi a kabarin Shehu. Shehu Usman ya ce duk mai kai garawa ya aza bisa ga kabarin wali ko kabarin wani mutumin kirki, kafiri na, hukunce hukunce musulunci ba su gudana akan shi. Karanta Nurul Albabi. To bai san ana wannan ba. Me ya ce? Ya hana. Su waɗanda sun ka san abin da suke yi, sun san wannan kalma babba ce. Gwargwado, ina muka ganin ana shari'ar musulunci 100 bisa 100? Saudiya, ko dai bata kai 100 bisa 100 ba dai, can an ka ɗabbaƙawa gwargwado. Ko can ba mu cewa 100 bisa 100. Amma dai babu inda aka kamanta kamar can ko? To mi sunan sarkinsu? Khadimul Haramaini, mi alƙabin shi? Khadimul Haramaini. Sun san kalmar sarkin musulmi ta yi tsauri, don ba wawaye ba ne su, ba jahilai ba. Ƙasashen musulunci ina ka ji sarkin musulmi? Don sun san ɗauka alhakin kalmar ne za a yi, don ba a iya ɗabbaƙa ta. Amma sai a samu wani mai gomazo da arna, sai a ce mai, ɗauki suna aza mai. Abokin arna. Abokin arne. Kai ka san Umar bin Al-Khattabi babu alaƙa tsakani ne da kahiri. Kai ka sani. Kuma sarkin musulmi na farko, Umar bin Al-Khattabi, akwai alaƙa tsakani ne da kafiri? Abubakar Siddiq shine khalifa manzo Allah na farko. Umar bin Al-Khattabi shi aka fara yi laƙabi da sarkin musulmi. To tunda abin ya hurce, kaga su sun san da cewa kalma tana da girma, ga su ɗauke ta su azama wani ya zan kuma ba a aiwatar da ita ba. Sai su kauce, sai a samu wani laƙabi na addini dai sai a yi mai. Don haka sarkin Makka sai a ce Khadimul Haramaini. Khadimul Haramaini. An gane ko? Amma ku da kuke wawaye, kun ɗauki kalmar da ba a iya aiwatar da ita, kun tafi kun aza ta inda bata dace ba. Kuma ƙirƙire-ƙirƙire ɗaya na. A? Wajen naɗa sarauta Sokoto ya ake naɗa ta? Ya ake naɗa sarauta Sokoto? Sultan of Sokoto ko? Me an ma'ana shi? Sarkin Sokoto ko? To, mai da shi sarkin musulmi. Ba haka an ka naɗo shi ba. Sultan of Sokoto, duk inda za a rubuta, ka samu takardu gaba ɗaya, in dai ƙa'ida ce ta gwamnati, duk inda za a rubuta Sultan of Sokoto za a rubuta. Ba inda aka rubuta shi Amirul Mu'minin. In ba ku kuka ƙirƙiro ba. Ba muna musun cewa bai kamata a ce mishi ba, amma ya gyara, ya zan sunan ya yi daidai da shi. Sunan ya yi daidai da mai sunan. Wannan shi ake buƙata. Ya za a yi suna ya daidai da mai sunan? Aiki ya zan haka nan. A yi aiki. Arna, a yi abin da ya kamata game da su. Musulmi, a yi abin da ya kamata game da su. Kai ka san sunanka kai musulmi ne, ka yi tsaye akan kai musulmi ne. Yanzu ina alaƙar sarkin musulmi da ainihin wanda ba musulmi ba? Shi ba gwamna ba ne, balle a ce na kowa na. In gwamna ne, na kowa ne. Yanzu hwada Fafaroma, ko shara, ko kwasa shara ana sa musulmi? Fada Fafaroma. Ko lebara ana ɗaukar musulmi lebara? Balle a bashi wani mukami.
San cewa in ba a ga wata ba, annabi ya ce ku cika 30, amma in an ga wata to wallahi kowa bai samu azumi 30 an ga wata. Ba mawa kowa azumi. Kuma duk mai shiryewa wani azumi to yayi wahalar banza. Kun san tarihi yana iya maimaita kai ne. Wata shekara da an haga wata azumi sun ka ƙi sallah, sun ka yi ni da azumi ranar sallah, Allah ya kawo zahi ya gwangwaɗa ranar. Dama duk abin bid'a sai an samu wahala. Ai Annabi Musa bai ce ya sha wahala ba sai da ya ƙetare inda an ka ce ya tsaya. Ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ya hurce wurin da aka tsayar da shi. Saboda haka wannan azumin na nan babu wani azumin da an ka wahala kamar shi. Kuma an ka zo an ka wayi gari, sun ka wayi gari likya-likya, sai an ka tashi zuwa idi. Allah ya ɓoye musu alama hadari babu. Sai da sun haka hakon idi, wasu ba su ida kai ba, sai Allah kawai ya sako musu ruwa. Ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ruwa kuma tare da iska mai sanyi. Kaga mutum ya dawo yana makarkata. Wani da ya rasa abin, wai zunubanmu na an ka wanke muna. Saboda rashin abin haɗi. Kenan zunubai na kuma kwasa cikin azumi, azumin na kun kai laihina shi na an ka wanke muku. Saboda haka mu kiran muka a dawo ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai magana cewa sai an yi azumi 30, in yana da aya ko hadisi ya bamu, in babu to ya bar wannan magana. In bai bari ba kuma ba zai samu, bai samu mutane da shi, ba mutane da shi. Insha Allah ba za a bi shi ba. Allah ya shiryar da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن من سنة الله تعالى في هذه الحياة تعاقب الليل والنهار، وهكذا الحياة شهر بعد شهر وعام بعد عام، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وهذه الأيام تتوالى علينا، وكل يغدو فمؤتق نفسه أو موبقها. تمر بنا الأيام تترى، وإنما نساق إلى الآجال والعين تنظر. ولا عائد ذاك الشباب الذي مضى، ولا زائل هذا المشيب المكدر. قال تعالى: وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ شهداء والله لا يحب الظالمين. إخوة الإسلام، إنه من المعلوم أن أكثر المسلمين في شهر الصيام يجتهدون في عمل الخيرات والمسارعة إليها وترك المعاصي والمنكرات والابتعاد عنها، وهذا بلا شك علامة خير وبركة. لكن السؤال الذي يطرح نفسه: ما حالنا بعد رمضان؟ وهل وهل هناك وجه مقارنة بينها في رمضان وبعده؟ اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، كنا بالأمس نترقب مجيء رمضان، ولقد جاءنا وكاد أن يفارقنا. وهكذا كل مستقبل في هذه الحياة سوف ينتهي، ولكل أجل كتاب، ولكل نبأ مستقر. إخوة الإسلام، لقد أودعنا شهر رمضان ما شاء الله أن نودع من الأقوال والأعمال، فمن كان منا محسنا فليبشر بالقبول، فإن الله تعالى لا يضيع أجر المحسنين. ومن كان منا مسيئا فليتب إلى الله، فالعذر قبل الموت مقبول، والله يحب التوابين. عباد الله، لئن انقضى شهر الصيام فإن زمن العمل لا ينقضي إلا بالموت، ولئن انقضت أيام صيام رمضان فإن الصيام لا يزال مشروعا ولله الحمد في كل وقت. فقد سن رسول الله صلى الله عليه وسلم ورغب في صيام أيام غير رمضان، ومن ذلك صيام 6 أيام في شوال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.